Daidai lokacin da matsalar tsaro ta addabe mu gabaki ɗaya a wannan ƙasa da kuma ƙuncin rayuwar da aka jefa mu da gangan, wanda hakan ya sa muke ta kiraye-kiraye zuwa ga shugabanninmu da wakilanmu akan a yi abin da ya kamata wurin ganin an fidda mu daga cikin wannan rami da aka jefa mu. Tunaninmu duk wani shugaba, duk wani wanda yake wakiltar mu, wato tunaninsa da tsayuwansa da komai nasa, wato zai tsayu ne akan yaya za a samu mana mafita. Amma abin mamaki, abin takaici, sai muke ganin a daidai wannan lokacin ne wasu 'yan majalisu guda 180 cikin 360, guda 115 daga PDP, guda 35 daga Labour Party, guda 19 daga NNPP, kaga probably daga Kano kenan, suna ƙoƙarin samar da wata dokan da za ta sa a saki Nnamdi Kanu, wannan ɗan ta'addan. Kaga akwai buƙatar kowa ya wato ya binciki ɗan majalisarsa, domin duk inda aka ce ɗan majalisa, ba ra'ayin kanka kake karewa ba, ra'ayin al'ummanka, manufofin al'ummanka, maslahan al'ummanka. Ba ka fi kowa bane yasa aka aike ka, a'a, privilege ne al'ummanka suka aike ka dan ka hidimta musu, kuma ba abin da ba su yi maka ba wanda zai compensate wannan hidimta wanda za ka yi musu. Amma abin takaici, a daidai wannan abin da muke fama, wannan halin da muka tsinci kanmu, a wannan yanayin ne kuke haɗuwa wai don samar da yanayin da za a saki wannan ɗan ta'addan. Ta'addancin wannan Nnamdi Kanu ɗin, kowa ya san yadda ya addabi wannan ƙasa da wannan yanki namu da wannan al'umma tamu ta Hausa Fulani. An kashe mutanenmu bila adadin, ana kan yi ma. Dan duk wanda yake ziyara ko ya taɓa zuwa ko yana zuwa wannan jihohi na South East, Enugu, Anambra, Imo, Ebonyi, da ka ga suna da wata doka ta sit at home, wanda duk irin ta'addancin da ake yi a nan is hardly dai ka ji an ce wani ɗan ta'adda ya shutting down state guda. Amma wannan dokan, duk wani satin duniya wannan dokan tana amfani, sit at home. Kaga wayannan jagororin nasu kuma suna hannu ba, shi wannan yana hannu, kusan manyan nasu ma ba a ƙasan suke ba. Ya kake tsammanin a ce yau ga jagoran an bashi ya shaki iskan yanci? Wani irin ta'addanci kake tsammani a irin wannan kadamin da abin da ake tunkara za a iya haifarwa ƙasar da kuma yankin namu da al'ummar mu gabaki ɗaya? Saboda haka 'yan majalisun mu, ba abin da muka aika ku yi ba kenan. Kuma lallai wannan al'amari da ake ƙoƙarin yi, lallai a dakatar da shi, domin ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Domin a ƙasar nan ne aka tsare Mejo Hamza Al-Mustapha ba tare da wata tuhuma ba tsawon shekara 10, amma ba ku yi irin wannan yunkurin ba. Sai gashi wai a ce wai cin danko har da su kaza, da irin wannan abubuwan da ake wa al'umman naku, ana kashe mutanen ku, al'umman mu da suke rayuwa a can, irin yan masu kabu kabu ko masu wani abu, irin wulakanci da tozarci da ake yi musu a irin wannan yanayin. Ya kake tsammanin idan shugabannin jagororin suka shaƙi yancin iska? Kaga abin sai ya wuce haka, da kuma irin wannan abin da ake tunkara. Saboda haka lallai 'yan majalisar muku sani, wato me ake cewa, ku wakilai ne, wakilai ne, ba kuna kare interest ɗin kanku ba ne, kuna kare interest ɗin al'umman da suka aika ku ne. Kar ku ci wannan amana. Lallai muna kira da wannan al'amari a dakatar da shi, domin ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da muke fama da ita a wannan ƙasa namu.